Masu sauraro, barkamu da sake dawowa cikin littafin nan mai suna Na Tsani Maza, kashi na uku, wanda Aisha Isa ta rubuta, wanda ni Waliyullah Muhammad Abdallah nake karanta muku. In ba ku manta ba, a kashi na biyu mun tsaya ne a inda Hamida ta ce, "Ni dai ban maku alƙawari ba, saboda kai ma ka san halin Raihana. Idan har ba ta da niyyar yin abu, babu wanda isa ya sa ta dole. Asali ma ban taɓa ganin ta kula kowane ɗa namiji ba." Rayhan ya ce, "Alhamdulillah, haka nake son matata ta kasance, amma don Allah ko zan iya sanin dalilin da ya sa ba ta sauraron su?" A jan zuciya Hamida ta yi, sannan ta ce, "Dalilin ta shine wai ta tsani maza." Zara ido Raihan da Zubair suka yi, suka faɗa a tare, "Ta tsani maza?" Ƙwarai kuwa. Raihan ya ce, "Please, ko za mu iya jin dalilin ta na tsanar maza?" Hamida ta ce, "Ni ma abin da har yau ban sani ba kenan. Ranar da sauran friends ɗinmu suka sa ta gaba, kuka ta fashe masu da shi, ta ce is her little secret, don haka ba za ta iya faɗa mana ba. Na san dalilin nata will be something terrible." Zubair ya ce, "Babban magana, wai Raihan, wallahi Raihan kana da babban aiki. Ni dai fata na dai Allah ya daidaita tsakaninku don kun dace da juna. And apart from that, Raihana is a very nice person just like you." Murmushi Raihan ya yi, sannan ya ce, "Don Allah, da Allah na dogara, kuma zai taimake ni matuƙar ita alkhairi ce gare ni." "Allah ya taimake ka," in ji Zubair, sannan ya ci gaba da hira da abar ƙaunar shi. Daidai ƙofar gidan su Hamida ya yi parking, ya ɗan tsaya for some second, amma ba su sani ba saboda sun yi nisa a duniyar love. Tsaki Raihan ya ja ya ce, "To lover boy, sai ka bari ta fita ko?" Zubair ya ce, "Subhanallah, har mun kai ko?" Ya ja tsaki. "Tun da kai nisa sai zuba zance kake, please ka bar yarinya ta je gida ta huta. This past 10 already, kuma ka san gobe ma da wuri za ta tafi can." Dariya Zubair ya fashe da shi ya ce, "Na gane logonka, ka ce dai kana son a je gun budurwanka da wuri. To in ba to ba inda za ta gobe sai jibi." Ehe. Murmushi Hamida ta yi, sannan ta buɗe ƙofa za ta fita kenan. Raihan ya ce, "Matar aboki, please a taimaka min da number sahibata." "La, ba damuwa, ai ba sai ka roƙe ni ba, amma please kar ka ce ni na baka." Kira masa number ta yi, bata jira amsa ba ta tafi. Ɗaga murya ya yi ta yadda za ta ji shi ya ce, "Insha Allah ba zan faɗa mata ba, kuma please gobe idan za ki tafi a taimaka ko da flashing a yi min in zo na kai ki." Fita Zubair shi ma ya yi domin ya taka mata haɗi da faɗin, "Ai baka isa ba, babu inda matata za ta tafi, kuma gwamnati ai ta hana aikin banza, in kana son aiki ka biya kawai." "Ba damuwa, zan iya biyan ko nawa ne in har zan samu soyayyar Raihana." Hamida ta ce, "Don't worry, ai yi wa kai ne, ni ma ina son ku tare, sai ka zo ɗin gobe." Juyawa ya yi ta fuskanci Zubair ta ce, "Dai wala bacci nake ji, yau duk a gajiye nake, tun safe muke asibiti." Zubair ya ce, "Eh sorry, gashi baki zamatawa ko ba, da na maki tausa. Wai me aka ce yana damunta ne?" Zumburo baki ta yi sannan ta ce, "Oho, amma dai an ce in ta yi aure ciwon zai daina saboda kowane wata hakan yake mata." "Oh, ki ce min baƙonku ne na wata shine wai ke kunya, amma da fatan ke baya maki haka dai ko?" Rufe fuska ta yi da tafin hannu alamun kunya. Murmushi ya yi sannan ya ce, "Wallahi daɗina da ke kenan, magana ɗaya biyu ki ce kunya, amma kwana nawa ya rage na kusa cire wannan kunyar." Bai idda magana ba Raihan ya danna masa hon, da sauri ya tashi ya ce, "Sai na kira in mun isa." Waving nasa ta yi masa Allah ya kiyaye, sannan ya shige mota. Washe gari da misalin ƙarfe 8 na safe Raihan ya yi parking ƙofar gidan su Hamida, sannan ya kira ta ya shaida mata zuwansa. Bikin Bilkis Hamida ta ƙwala wa kira, ta yi mata bayanin cewa Da baƙo a waje, ta yi masa iso zuwa falon abbansu. Kan ta fito daga wanka, domin ko wanka ba ta yi ba saboda ba ta tsammaci zuwansa da wuri haka ba. Tashi ta yi ta nufi toilet, ita kuma Bilkis ta je yi wa Raihan iso zuwa falon abbansu. Sannan ta gabatar masa da breakfast kaɗan ya ci, domin sai da ya karya kan ya fito daga gida. A gurguje Hamida ta shi iya ta je ta sallami abban nasu da Umma, sannan ta zo ta sami Raihan suka tafi. Suna isa asibiti Raihan ya yi parking, sannan suka fito da red ward ɗin da aka kwantar da Raihana suka nufa. Sallama suka yi sannan suka shiga ɗakin. Mami suka samu a tsaye tana haɗa kayayyakinsu. Gaida ita Hamida ta yi, Mami ta amsa mata. Sannan ta ce, "Hamida, ke ce tafe da safe ga safen ga ba kya gajiya?" Murmushi Hamida ta yi ta ce, "Ai dole ku gani, Festina ce fa ba lafiya." Murmushi Mami ta yi ta ce, "Kuka sani da shawara ma kika bata, ku kuka sani da shawara ma kika bata da ya fi maku, saboda ke ma da kin san maganin matsalarta. That aside, ya Anti Hanan, ta isa gida jiya?" Hamida ta ce, "Lafiya ƙalau Mami, ɗazun ma sai da ta kira ni don jin yanayin jikin nata. Mami, Umma ta ce ki haƙuri, wallahi ta so zuwa amma abubuwa sai a hankali." La ai babu komai ita da ke da biki a gaba. La ai babu komai ita da ke da biki a gaba, tun da kin zo kamar ita ma ta zo ne. Hamida ta ce, "Mami, wai ina Raihana ta shiga ne?" Ta zaga amma yanzu za ta fito saboda ta ɗan jima a ciki. Daman tare muke da abokin Zubair ya zo gaida ta shi ma. Allah sarki bawan Allah, sannu da ƙoƙari, Allah ya saka da alkhairi. Jiya mun ga abin alkhairi da kai, Allah kuma ya haɗa ku da mataye na gari. A risine Raihana yake kansa a duƙe ya ce amin. A zuciyarsa kuma ya ce ai na ma samu matar, sai dai fatan samun haɗin kanta. Hamida ce ta tashi ta je tana taya Mami haɗa kaya, sannan ta ce, "Mami, na gan kina da kaya, ko har an yi sallamar ne ko?" Mami ta buɗe baki kenan za ta ba ta amsa sai ga Raihana ta fito daga bayi, daga ita sai yar vest, ko lura da mutane ɗaki ba ta yi ba ta ce, "To da me kike nufi ne? To da me kike nufi ne? Kar a sallame ni ko?" Sai ki rungume sorry domin an riga da an yi sallamar ko ehe. Baki Hamida ta sake tana kallon ta saboda ta san bata lura da Raihan a ɗakin ba, cewa ta yi, "I'm sorry, amma da alama baki san da baƙo a nan ba ko?" Nan take Raihan ta haɗa rai sannan ta jawo hijabi ta saka. Murmushi Raihan ya yi. Wato nan take Raihana ta haɗa rai sannan ta jawo hijabi ta saka. Murmushi Raihan ya yi yana mai mamakin halin Raihana. Kamar ba ita ke farha yanzu ba, amma daga jin da baƙo a ɗakin ta haɗa rai. Allah ka sa baiwar taka ta so ne. Ina kwana Raihana, ya jiki? A daƙile haɗe da kallo mai nuna warning ta amsa masa don ganin idan Mami ne ta ce da sauƙi. Allah ya ƙara sauƙi. Amin, ta faɗa a taƙaice. Tashi yayi ya ce, "Hamida, ina waje in kin shirya. Call on me," sannan ya ficewarsa. Binsa Raihana ta yi da ido har ya fita sannan ta ja tsaki ta koma ta yi kwanciyarta. Mami ta ce, "Lafiya kike ko baki ji yana jiran mu bane a waje da kika koma kwanciya?" Hamida ta ce, "Wallahi Mami ta ji dan har da tsaki ta yi." Wani kallo Raihana ta yi wa Hamida sannan ta yi kwafa. Mami ta ce, "Mara kunya, adana idonki ko wato adana idonki ko kar ya taimaki. Wallahi baki tashi ba yanzu to da kafa za ki koma gida don babu mai zuwa ɗaukan ki. Wallahi ni ban san yaushe kika zama haka ba Raihana." Rai ɓace Raihana ta tashi, ko rigan bata sa ba illa hijabin da ta canza zuwa mai tsawo. Wasu kayayyaki ta kwasa, Mami da Hamida suka kwashe sauran zuwa inda ya yi fakin. Daga nisa Raihan ya hango su. Tahowa ya yi da sauri ya amsa kayayyakin da ke hannun Mami ya kai mota.
Raihana ta ce, "Iyayi ta nan ya ɓullo kuma? Mu zuba ni da kai, shege ka fasa." Duk wannan maganar a zuciyarta ta yi, ranta ya yi mugun ɓaci. Mami kuwa in banda albarka ba abin da take sa mai. Suna isa gun motar, da sauri Hamida ta buɗe ƙofar baya ta zauna, Mami ta shiga ɗayar gefen ita ma ta zauna, ya rage Raihana. Tsaya ta ma rasa abin yi, ta san da biyu Hamida ta yi hakan saboda kawai Mami ta yi mata faɗa. Idonta cike da ƙwalla da shiga gaban motar ta zauna, ta ɗau wayarta ta yi ma Hamida text kamar haka. "Hamida ne kike wa wulaƙanci saboda Mami ta min faɗa ko? Don't worry, inda kika sa ni kuka yau ke ma sai na rama, kuma bikin naki ma na fasa zuwa." Sannan ta yi mata sending. Ƙaran shigowar message Hamida ta ji, sai ta ɗauki wayar ta duba message ɗin. Murmushi ta yi, sannan ta ɗan leƙa fuskar Raihana ta mirror, ta gan ashe dai kuka take da gaskiya, don idon ta ya nuna alama. Reply ta yi sama, "I'm sorry dear, never mean to hurt you. Ki haƙuri please bestie na, saurin fushi ba naki ba ne. A yi haƙuri, ai in babu ke a bikin nawa me aka yi kenan?" Sannan ita ma ta mata sending. Message na shiga wayar Raihana ta karanta, amma bata amsa mata kuma ba. Wani message Hamida ta ƙara mata sending, shi ma ta karanta, amma still babu amsa. Daga baya dai ta haƙura ta bari har suka isa gida. Ta san dole ma Raihana ta yi haƙuri saboda bata iya fushi mai tsawo ba. Har cikin gida Raihan ya kai su, ya yi parking a parking, sannan sai da Baba Iro suka kwasa gaisuwa da Baba Iro suka kwasa kayan zuwa falo, sannan ya yi wa Mami sallama ya tafiyarsa. Raihana ta kwasa kayan ta kai kowanne wurinsa. Hamida na taya ta, amma bata ce da ita ƙala ba balle ta yi mata godiya. Suna gamawa Raihana ta shiga toilet ta yi wanka, ta fito riƙe da towel tana tsane jiki da shi. Tana gamawa ta sha mai, sannan ta fidda ƙananan kaya ta saka. Kwanciya ta yi kamar bata san da mutum a ɗakin ba, ta jawo wayarta tana chatting. Fisge wayar Hamida ta yi a hannunta, tashi ta yi ta ce, "Ke, bani wayata." Hamida ta ce, "Ai dole zan baki abinki, amma sai kin yi haƙuri tukun." "Na yi," Raihana ta faɗa a taƙaice. "Wallahi ban yarda ba haka ake haƙuri, ban yarda haka ake haƙuri ba." Raihana ta ce, "To ba sai ki koya min ba? Dalla ne ki bani wayata." "Allah ba zan baki ba, sai kin yi haƙuri kuma kin soke maganar ki ta ɗazu." "Ok, na ji, na kuma soke, sai me?" "Promise you will be there for me throughout har a gama bikin." Raihana ta ce, "Wani irin promise? Bacin saboda promise ɗin da na miki ne ya kai ni ga kwanciya asibiti. Gaskiya I can't, zan da iyayi na." Hamida ta ce, "Eya fa, amma ai baki faɗa min baki da lafiya ba. Da na faɗa ai ba yarda zaki ba, cewa zaki dama ban yi niyya ba." Hamida ta ce, "Ok, na ji, I'm so." Kafin ta fi idda magana wayar ta soma ruri. "Ga wayar ki, kira ma ta shigo." Raihana ta amsa wayar ta duba screen, amma babu suna. Ta ce, "To waye wannan kuma?" Hamida ta ce, "Ki ɗauka mana, daga bisani za ki san ko waye." Picking ta yi sannan ta ƙara a kunne, amma ba ta yi magana ba. "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Tana jin muryar namiji ta haɗa rai kamar yana ganin ta, sannan ta amsa shi ma saboda sanin mahimmancin sallama. "Da fatan kin yi ni cikin ƙoshin lafiya da kamala. Ina dai fatan jikin naki da sauƙi." "To jiki alhamdulillah," ta ba shi amsa a taƙaice. "Ina fatan kin ci abinci ko? Don ba na son ki zaune da yunwa." "Wai ina ka sani ne kake faman cika ni da surutu?" "Subhanallah, don Allah ki haƙuri, mantawa ne ban gabatar da kaina ba kan na fara zance. Raihan ne." "Waye kuma haka? Malam, wrong number ne." Murmushi ya yi sannan ya ce, "Ba wrong number ba ne, abokin Zubair ne wanda ya dawo da ku gida ɗazu."
Oh, na gane, lafiya dai ko? Lafiya ƙalau, na dai kira ne mu gaisa kuma domin jin ya kika ƙara ji. To da sauƙi, na gode, sai an jima. Bata jira amsarsa ba ta katse kiran sannan ta ja tsaki. Mutum sai ka ce maye. Murmushi Hamida ta yi ta ce, wallahi ki bi a sannu. Ina ruwanki, rayuwata ko take? Ta ja tsaki ta yi kwanciyarta. Yau ya rage sauran kwana 7 auren Hamida da Zubair, shirye-shirye ake babu kama hannun yaro. Ta kowane ɓangare Hamida ce zaune gabar Anty Hanan riƙe da kofi sai zabga kuka take har da majina. Jami'ar wallahi ta yi kewar ku sosai, musamman chief editor na Brilliant Writer Millet Musa, a gaskiya kina ƙoƙari, hate you Diaries. Ina miƙa ta'aziyya ga Anti Fa'iza, marubuciyar Ɗan Fashi, Allah ya ji kansa ya sa aljanna ce makomarsa. Ban manta ba Anti Samira, Umar SS, Munari, Halima, Ummu Humaira da duk memban ɗin group ɗin Na Tsani Maza. Na gode da soyayyar ku, nima ina matuƙar son ku. Eloquence Writer Association, gaskiya kuna da haɗin kai da karamci, na gode sosai da soyayyar ku. Allah ya ƙara haɗa kawunan mu kuma ya bar mu tare. Muhibat 'yar India, wish happy birthday in era age with Grace Diaries. Ta sadaukar da wannan fejin ga duk masoyan wannan littafin. Sai dai kada ku manta mun tsaya ne inda Hamida ce zaune a gaban Anty Hanan riƙe da kofi sai zabga kuka take har da majina. Ni fa bana son shashanci. Kin sa ni gaba sai kuka kike babu gaira ba dalili. Ko kanki aka fara aure ne? Wallahi in baki maza kin shanye shi ba ko sai na saɓa maki, kuma ki goge wannan hawayen munafinci da kike. Abinda wata ran da kanki zaki ba da kuɗi a sai maki. Zumbura baki ta yi ta share hawaye sannan ta kafa kofin baki tana sha tana yatsuna fuska har ta shanye. Yawwa, ko kefa maza tashi ku je ku yi ƙunshin, tun ɗazun take jiranki. Tashi ta yi ta nufa ɗakin nasu, tana isa ta tarar da har sun yi ƙunshi ko ita ɗaya ta rage. Zama ta yi aka zana mata ƙunshi mai masifar kyau wanda kana ganin shi ka san amarya ce. Zee ta ce, "Wow, kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Anya Zubair zai gane ki kuwa?" Murmushi Hamida ta yi ta ce, "Mai zai hana? Ai ko cikin niƙab nake zai gane ni, balle fuska ta a buɗe." Taɓe baki Raihana ta yi sannan ta ce, "Allah ya kai mu ranar a yi aure nan kowa ya hutu, wannan zumuɗin haka." Murmushi Maryam ta yi ta ce, a sigar zolaya, haba Raihana, ai ba ta yi ma zumuɗi, wallahi da ni ce ko bacci ba na iyawa. Raihana ta ce, kwa ji da shi, yara sai shigen son maza. Murmushi suka yi. Zee ta ce, ai gwara mun so su, domin zama haka ba miji wallahi ba ta yi. Haka kawai mutum ya ce ya tsani maza, ni kan wallahi ba na iyawa. Murmushi Raihana ta yi don inda sabo ta saba da irin maganar da Zee take yaba mata. Take yaɓa mata. Maryam ta ce, "Zee, za ki fara ko? Please let's change topic. Yawwa Raihana, wai baki da lafiya ne ko kina taya bestinki zulumin?" Haba, wani zulumin kuma? Ba ita ta ce tana son sa ba? Halam me kika gani ne kike tambaya? Maryam ta ce, gani na yi kin rame ne. Hamida ta ce, wala mantawa na yi ban faɗa muku ba. Bai fi sati ɗaya da aka sallame ta daga asibiti ba ai. A tare Zee da Maryam suka ce, eyya, Allah ya ƙara sauƙi. Halan fever ne. Murmushi Hamida ta yi ta ce, ba wani fever, ciwon dai da ta saba yi ne duk wata.
Juyawa ta yi ta kalli Raihana sannan ta ci gaba, mutum ya fi mu buƙatar namiji, amma sai a fake da aƙidan fidda ka wai na tsani maza. Wallahi gwamma a soke wannan aƙidar, ko duk wata mutum ya ji jiki. Ta ja tsaki domin har ga Allah al'amarin Raihana ya fara ba ta haushi. Tashi Raihana ta yi ta bar ɗakin domin ba za ta iya tsayawa tana sauraron ba, saboda yakan nuna mata abubuwa, yakan tuna mata da abubuwa da dama. Washe gari a yau Alhamis aka gabatar da walimar bikin Hamida da misalin ƙarfe 2, wanda ya samu halartar ɗimbin jama'a. An yi nasiha akan zamantakewar aure sosai da irin mijin da ya dace mace ta gari ta aure. Jukkunan mutane da ke gun ya matuƙar yin sanyi, babu wanda Raihana da take takaicin rashin zaɓar uba na gari da mami ba ta yi mata ba. Da misalin ƙarfe 4 aka gabatar da kamu a farfajiyar gidan su Hamida. Hamida ta sha kyau, tsayawa faɗar irin kyau da ta yi ƙauyanci ne. Ranar Juma'a Zubair ne tsaye gaban miro, ya sha farar shadda, babbar riga da 'yar ciki. Shadda sai ɗaukar ido, maganar zuci yake don idan ya kalli kansa ta jikin madubi a gaskiya shi ma ya san yayi kyau. Agogo ya ɗauko yana cikin sakawa a hannu Nasir ya shigo da sallama. Bai jira amsawa ba ya ƙaraso ciki ya ce, wa bros, ka gan yadda ka yi kyau kuwa? Bari na taya ka ɗaura agogon. Miƙa masa agogo Zubair ya yi tare da turo masa hannu. Ɗaura masa agogon Nasir ya yi sannan ya ce a sigar tsokana, ango ka sha mai. Murmushi Zubair ya yi ya kwaso wasu haɗaɗɗun takalma ya sanya kafarsa ciki ya ce, a'a ni ban sha mai ba, ni ban sha mai ba ko ba, ni ban sha mai ko ba, amma zan dai sha nan ba da jimawa ba. Riƙe haɓa Nasir ya ce, bros yaushe ka zama haka? Murmushi Zubair ya ce, ranar da ka fara tsokana. Haka kawai ba ɗaura aure ba ku zo ka ce min na sha mai. Fita ya yi sannan Nasir ya biyo shi a baya. Falon Dadi suka nufa suka iske shi zaune da su mama da anti zaune suna tattaunawa. Gaida Dadi suka yi, bayan ya amsa masu Zubair ya miƙe ya zauna kusa da mama sannan ya ɗaura kansa kan kafaɗansa ya ce, mama a sa mana albarka mun shirya ko? To ɗana Allah ya sa albarka. Wallahi ni ma na ƙagu na ga an kawo mini sarakata. Tashi shi ma Nasiru ya yi zaune kusa da anti sannan ya ce, ai ni ma da uwata kusa ba kai kaɗai ne ba ne da ita. Anti ni ma ki samun albarka. Murmushi ta yi sannan ta ce, Allah ya maka albarka, ya nuna min ranar aurenka kai ma. Amin antina. Murmushi Dadi ya yi yana mai godewa Allah da ya haɗa masa kan iyalinsa, don ba za ta taɓa sanin cewa Zubair ba yaron mama ba ne, saboda irin son da take nuna masa ko mahaifiyarsa ba ta yi, saboda kasancewar shi ɗan fari gunta. Gyaran murya Dadi ya ce, ku yi maza ku tashi ku tafi, na ji hayaniyar abokanku a harabar gida kamar sun iso ko? Allah ya maku albarka. Amin Dadi. Sannan suka tashi suka tafi. Da misalin ƙarfe 3 aka ɗaure auren Zubair da Hamida akan sadaki 100,000. Zubair sai farin ciki yake, Zubair sai farin ciki yake, bakinsa ya ƙi rufuwa sai washe haƙora yake. Abokansa sai faman tsokanansa suke. Raihan kuma ji yake ina ma da shi aka ɗaura wa aure da Raihanar shi a yau ɗin nan. Allah kaɗai ya san irin farin cikin da zai yi. Gidan su Zubairu suka nufa don cin walimar da ake gabatarwa bayan ɗaurin aure. Da misalin ƙarfe 6 ya ɗauko amaryarsa suka iso. Hamida kuwa ido ya raina fata, hawaye sun ciko mata ko Suzi da Maryam kuwa sai tsokanarta suke, Raihana kuwa sai murmushi take. Anti Hanan ce ta shigo ɗakin da suke ta ce, ku kintsa abin da kuke buƙata, 'yan ɗaukan amarya sun iso. Ke kuma Hamida, ki ɗau mayafinki, Raihana ta raka ki sallama. Raihana ta ce, anti amma tare da ke za mu tafi sallamar ko? Eh, tare za mu. Tashi Hamida ta yi ta ɗauki gyalenta.
Sannan suka tafi. Gun Umma suka fara zuwa, ta mata nasiha wanda ya sanya Hamida kuka sosai kamar ranta zai fita. Daga nan gun Abba suka nufa, shi ma ya ƙara da nashi nasiha. Ta sha kuka haka ƙannenta. Ana kiraye-kirayen magariba suka sauka gidan su Zubair, direct gun mama aka kai ta, sannan suka damƙa mata amanar Hamida. Mama sai murna take, ta anshe su hannu biyu. Bayan sun gabatar da sallah aka mai da iyaye, don gari ɗaya ne ba sai sun kwana ba. ‘Yan mata kuwa sai gobe, saboda a yau za a gabatar da dinner da misalin ƙarfe 8. Hamida na hango cikin shiga ta alfarma sai matuƙar ta yi matuƙar kyau, gefenta kuma Zubair ne shi ma cikin shiga ta alfarma. Raihana ta yi kyau cikin dogon riga a shape, amma samar ya ɗan ɗame ta. Daga gefenta kuma Raihan ne zaune, sun yi matuƙar dacewa, zaka aza wasu couple ne zaune. Magana Zubair ke wato magana Zubair ke wa Hamida ƙasa-ƙasa, yana mata nuni da su Raihan, ya ce, "How do you see them?" Murmushi ta yi sannan ta ce, "They look just like couple." Zubair ya ce, "Allah ya sa ƙawarki kar ta watsa mana ƙasa a ido, don sun yi dacewa da juna." Allah dai ya sa, don al'amarin Raihan da ita, you never can tell what she is up to. Suna cikin magana MC ya kira babban abokin ango, wato Raihan Sharif, ya zo ya ba da tarihin ango a taƙaice. Tashi ya yi ya nufa gun MC ɗin. Tuni hall ya cike da sound ɗin tashi. Sound ɗin tafi. Ya ba da tarihin ango a cikin harshen Turanci. Salon maganar ma abin kallo ne. ‘Yan mata sai binsa suke da kallo. Ita ko Raihana ko kallo bai ishe ta ba. Yana gamawa aka kira ta ita ma don ba da tarihin amarya a taƙaice. Da ƙyar ta iya tashi don kunya saboda kayan jiki. Tako take kamar wacce kwai ta fashe ma a ciki. Tuni hall ya cike da tafi. Sallama ta yi sannan ta fara magana cikin harshen Turanci. Wani guy na hango tare da abokansa sun mata ƙur da ido, ba su bar kallonta ba har ta je ta zauna. Ɗayan cikin sai ajiyar zuciya ya ce, "Oh my God, see shape, ni dai gaskiya ta min." Ɗaya cikin su ya ce, "Haba TJ, ka dai san a rules ɗin business ɗinmu ba soyayya ko?" TJ ya ce, "Ab AB, ban manta ba, da gani kuma za a samu jikinta. CX kana ganin ta ka gan 'yar masu kuɗi, but I swear I must fuck this chick." Ɗayan ya ce, "Haba dai, we must fuck her dai, ya za a yi kai kaɗai ka huta a irin wannan jiki, da gani she will be good." Sai ya lashe leɓensa. Hannu suka sha. TJ ya ce, "T-boy, amma ba ka da dama wallahi, har na ji tausayinta ya shige ni." Ebe ya ce, "Ni kan babu tausayinta ko kaɗan a zuciyata. Kai ba ka ganin irin shiga da ta yi ba ne? Gashi ta haɗa abubuwa da yawa da mutum zai huta da shi." Tana komawa seat, Raihan ya mata murmushi sannan ya ce, "Sannu da ƙoƙari." Shiru ta yi kamar bata san da ita yake ba. Wayansa ya jawo sannan ta ɓoye wayansa ya jawo sannan ta ɓoye namba ya mata kamar haka: "Tamkar wata, tamkar rana, ke zinariya ce a zuciyata, ke kuma kyakkyawa ce da nake so ki zama abokiyar rayuwata. Masoyiyata, wannan shigar bai dace da mace kamar ki ba, domin duk mamallakin jiki, duk mallakan jiki in banda fuska da tafin hannu ya kamata ya zama a ɓoye tamkar ko ma fiye da yadda za ki ɓoye zinare daga masoyinki." Sannan mai ya yi mata sending. Tana tsaka da chatting wayanta ya yi ƙara, alamar message ta shigo. Buɗewa ta yi ta gan private number ne. Taɓe baki ta yi irin ko a jikinta sannan ta fara karanta message ɗin. Jikinta ya mugun sanyi take.
Ta ƙara rasa natsuwanta. Tana idda karantawa ta karantawa kanta ta ƙarewa kanta kallo, ta ga maganarsa gaskiya ne. Ɗaukar waya ta kuma dubawa ko za ta ga number wanda ya yi mata message, amma babu. Da sauri ta miƙe kamar wacce aka tsikara da allura, ta nufa inda ta yi fakin mota. Binta Raihan ya yi a baya, daidai za ta shiga motar ya mata sallama. "Don Allah ina son ki bani aron wasu lokuta daga cikin time ɗinki." Amsawa ta yi, sannan ta juyo don ganin ko waye. Tana tozale da Raihan ta haɗa rai, sannan ta ce, "Malam, kai nake sauraro, sauri nake." Murmushi ya ce, "Please, idan ba za ki damu ba, ina son in turo gidanku don neman izinin ƙulla soyayya da ke wacce za ta kai mu ga matakin zama ma'aurata." Murmushi ta yi wacce ta fi kama da yaƙe, sannan kai tsaye ta ce masa, "Ba na son ka." Subhanallah. Malam, ko wani laifi, malama, ko wani laifi na miki ne? Wannan karan muryanta ta fi da, domin ba tare da natsuwa ba ta ce, "Na ce maka ba na son ka, kai ba ma kaɗai ba, na tsani maza baki ɗaya, don haka wannan ya zama maka ta ƙarshe da za ka sake tsai da ni don wannan zancen banzan." Ta ja tsaki, wannan ta yi shigewarta, sannan ta yi shigewarta ta mota ta ja ta tafi. Haka Raihan ya tsaya su koko cike da mamaki, a ransa ya ce, "Ni kuwa ba zan bar ki ba insha Allahu har sai kin zama mallakina, domin ina jin a jikina ke alkhairi ce gare ni, kuma na san ko me dalilin ki na tsanar maza ba zai kasance ƙaramin abu ba." Su TJ da abokansa na hango tsaye kusa da Raihan, su ma cike da mamaki da alamun sun ji maganan da su Raihan suka yi. Ta gefen su Raihan ne biya tafi, suka bi shi da ido. TJ ya ce, "Guy, muna da aiki ja a gabanmu. Ba ku ga irin haɗuwar da guy ɗin nan ya yi ba, amma yarinyar nan ta watsa masa ƙasa a ido." AB ya ce, "Wai ya kake magana haka, sai ka ce yau muka fara wannan harkan?" Tibo ya ce, "Wallahi za mu koya mata lesson, kuma daga kan wannan guy ɗin ba za ta furta wannan kalmar na tsani maza a gabar kowane namiji ba, sai mun ci moriya biyu a kanta." Babban magana, su Raihana, na shiga uku. Ko su waye wayen nan guy ɗin? Ta masu sauraro, ku biyo mu a ci gaban labarin kashi na huɗu na littafin Na Tsani Maza, wanda Aisha Isa ta rubuta, wanda ni Walila Muhammad Abdullah nake karanta muku.